أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya mana arzikin ganin wannan rana mai albarka, ranar Talata, 23 ga watan Ramadan, 13 ga watan Ramadan, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam na da shekara 1444, wanda kuma shine wato ainihin yini na huɗu kenan ko ga watan huɗu shekara ta 2023 miladiya. Insha Allah ta'ala za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Kafin nan akwai alƙawarin amsa tambayar da muka yi jiya. Bismillah.
Malam, assalamu alaikum. Allah ƙara mana lafiya. Tambaya na a nan shine, yaya ake cika so sallan azahar ko la'asar ko isha'i idan mutum ya rasa raka'a uku, yaya zai cika so su? Kawai a taƙaice.
So, wallahu alam. Amma duk sallah mai raka'a huɗu, idan mutum ya zo ya samu raka'a biyu ko kuma ya samu raka'a uku, yadda zai wajen ciko ta shine lokacin da liman ya sallame sallah, wannan raka'o'in da ka samu tare da liman, idan raka'a biyu ka samu tare da liman, to liman ya sallame sallah. Kai a sallan ka wannan raka'a biyu su ne raka'o'in farko. Ina fata an gane da kyau. Saboda haka in ka tashi cikowa, za ka cika so ragowar raka'a biyun ka ne wanda suke Fatiha kawai ba tare da sura ba. Saboda haka idan kuma raka'a ɗaya ka samu, to kaga raka'an farko kenan kai a sallan ka. Idan liman ya sallama, za ka tashi ka ƙaro raka'a ta biyu da Fatiha da sura. Sannan ka zauna ka yi tahiyya, sannan ka tashi kuma ka ƙaro raka'a biyu, Fatiha, Fatiha kawai. Wallahu a'lam. Saboda hadisin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam da yake cewa, "Idza uqimatis salatu fa alaikum bis sakina, wa ma adraktum fasallu, wa ma fatakum fa'timmu." In an tsaye da sallah, idan aka yi iqaman sallah, to ina umartan ku da ku zo masalla a natse. Ku zo a natse banda gudu. Abin da kuka samu tare da liman ku sallata, abin da ya tsere muku kuma sai ku cika shi. Na'am, wallahu a'lam.
Malam, assalamu alaikum. Tambaya ta biyu. Malam, Allah ya ƙara mana lafiya da nisan kwana, amin. Malam, don Allah a taimaka a jawo hankalin matasa akan kulawa wurin abinci da sutura da wurin da rashin lafiya ga iyalansu, saboda suna sakaci akan haka duk da yanayin da ake ciki na rashin kuɗi, amma mutum idan yana ƙoƙari akan hakan, Allah yana ya sani. Kawai wannan tana taƙaice.
So wannan yana cewa ne tambayar ta biyu, a yi ma mutane, a yi ma 'yan uwa nasiha game da abincin iyali da suturansu da sauran hakkoki na ɗawainiyar aure. Wanda wannan yana da matuƙar muhimmanci ƙwarai da gaske a kula. Saboda ina jin mun karanta aya a baya, "Ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu wa huwa khairur raziqin." Mun karanta hadisin Annabi sallallahu alaihi wa sallam da yake cewa, "Ma min yawmin yusbihu al-ibadu fihi illa wa fihi malakani yanzilani, wa yaqulu ahaduhuma, Allahumma a'ti munfiqan khalafa, wa yaqulu al-akhar, Allahumma a'ti mumsikan talafa." Saboda haka duk wanda yake ma iyalansa koro, to ka sani cewa kana ma kanka ne, domin Allah madaukakin sarki zai kuntata maka kofofin samu. Gwargwadon abin da Allah ya hore maka, falyunfiq dhu sa'atin min sa'ati, wa man qudira alaihi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah. Kowa ya ciyar gwargwadon da wadatan da Allah madaukakin sarki ya bashi. Allah madaukakin sarki ya samu dace da kuma ba da ikon gyara. Saboda haka don Allah a kula. Da wani lokacin za ka mutum sai ya kala kaya, Shi kadai sai ya wuya 10, amma wallahi matan shi kala ɗaya bai mata. Aka kace kuma kana so ka ganta ta yi shiga mai kyau misali, ai kaga abin da ka bar wuya ko? Yanzu kai idan kai kala biyu zai ishe ka a shekara? To ita za ka kamata kala biyu kuma kace zai bari. Mu ɗauka kawai duk lokacin da Allah ya kawo buɗi kawai sai a yi. Mu daina bari kawai daga sallah sai sallah. Duk lokacin da aka samu dama kawai aka ga ɗan wani gara, ɗan wani faraga sai a yi. In aka ɗauki wannan a mataki hakan Allah da za ku ga abubuwa na tafiya noma. Amma ka ba wai kala ɗaya ba, kaya kala biyar ma a shekara sai ta haɗa da gwanjo. In dai tana so ka ganta da fasali. To kaga wannan kuma ba ƙaramin matsala ba ne. Saboda ita kuma mace 'yar kwalliya ce. Idan ka gyara naka in Allah za ta ɗibe ma kewan kallon na wasu. Ko kuma kallon waɗannan 'yan matan na zamani masu kama da dujal. Allah kuwa. Ka kalli irin shigar da suke da irin kiran da Allah ya musu sun yi kama da dujal. Allah ka tsare. In ka gyara naka ko da irin wannan shigan kana so ta maka kaga tana da kayan aiki ba matsala. Amma ka bar naka dumu dumu daga shekara sai shekara za ka yi mata ɗinki, za ta iya wannan kwalliyar da me za ta yi? Allah ya shirye ta. Kuma shi kayan ba sai lallai ka sai mai tsada ba misali. Gwargwadon abin da Allah ya hore maka in kana yi akai akai in Allah da mai arhama zai daɗe. Kuma in ka samu wanda ta iya kwalliya mai arhama ta goge shi ta sha sai ka ɗauka mai tsada ne. Amma dai a ce sai lokaci sai shekara ko sai sallah, wannan akwai kuskure a ciki in dai akwai halin yin haka din. Muna fata Allah ya ba da iko a gyara. A ranar ta gabata mun tsaya aya ta 30 da nawa? 37 ko? Na ce za mu maimaita tun daga gaban aya ta 36. Wallazina kafaru, haka ne, wallazina kafaru lahum naru jahannama la yuqda alaihim fayamutu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Za mu maimaita saboda maimaita ne.
والذين كفروا لهم نار جهنم لا يقضى عليهم فيموتوا ولا يخفف عنهم من عذابها. كذلك نجزي كل كفور، كل كفور.
Kulla kafur.
وهم يصطرخون فيها ربنا أخرجنا نعمل صالحا غير الذي كنا نعمل. أولم نعمركم ما يتذكر فيه من تذكر وجاءكم النذير.
Ƙarasa.
فذوقوا فما للظالمين من نصير. إن الله عالم غيب السماوات والأرض.
Maimaita.
إن الله عالم غيب السماوات والأرض. إنه عليم بذات الصدور.
Na'am. Ubangiji subhanahu wata'ala a waɗannan ayoyi da malam ya karanta wanda mun fara fassara su jiya lokaci ya yi halinsa ko? Tun daga faɗin Allah wallazina kafaru lahum naru jahannam, waɗanda suka kafirta suna da azaban wutan jahannama. La yuqda alaihim fa yamutu, ba a hukunta musu mutuwa ba ballantana su mutu. Ƙarƙashin wannan aya idan muka duba tafsirin Ibn Kasir za ka waɗansu maganganu da nake son mu hika mai ainihin karanta su, da fatan Allah madaukakin sarki ya sa mu fahimci abin da nake son mu fahimta na faɗakarwa. Yake ce lamma zakara ta'ala halal ahlas su'ada, yayin da Allah ya ambaci halin waɗanda suka dace, har ya faɗa aljannarsu da kaza da kaza ko fi bayani ma'alil ashqiya, a shar'a fi bayani ma'alil ashqiya. To nan kuma sai fara bayanin makoman tababbu, makoman tababbu ɗan wuta kenan. Fa qala ya ce wallazina kafaru lahum naru jahannama la yuqda alaihim fayamutu. Qala ta'ala, Allah ya ce a wata aya ko summa la yamutu fiha, a cikin ta wutan la yamutu fiha, ba za su mutu ba a cikin ta, wala haya, ba su rayuwa. Me ake nufi da wannan gaban?
Za su dawwama a cikin wutan kenan, za su sha wahala.
Za su yi rayuwa ba rayuwa na jin daɗi ba, ba kuma mutuwa. Idan suka ji bala'i yayi bala'i, kamar yadda ya tabbata a cikin hadithin Sahih Muslim, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce Ma ahlun nari alladhina hum ahluha fala yamutuna fiha wala yahyaun. Yace su ba ka ganin 'yan wuta wanda su ne suka cancanci zaman wuta, su ba sa mutuwa a cikin wutan kuma ba sa rayuwa? Ba sa mutuwa, ba sa rayuwa, ma'ana ba sa rayuwa na jin daɗi, su kuma ba su mutu ba balle su huta. Shine Ubangiji subhanahu wataala ke cewa wa ya'tihi al-mautu min wara'ihi jahannam wa yusqa min ma'in sadid yatajarra'uhu wa la yakadu yusibuhu wa ya'tihi al-mautu min kulli makanin wa ma huwa
Min kulli makani bimayyit.
Allah madaukakin sarki ce min wara'ihim jahannam, ta gaban su akwai wutan jahannama, wa yusqa min ma'in sadid, sannan ana shayar da su da wani ruwa, wato gurbataccen ruwa, ruwan ciwo, shine ma'in sadid, ma'in sadid yatajarra'uhu, kuma suna kwankwadansa, wala yakadu yusibuhu, ba sa kusa da su haɗe shi saboda masifa. Mutum ya sha amma da kyar mutum zai iya haɗewa, kuma shine ruwan shansa. Wa ya'tihi al-mautu min kulli makan. Allah ya ce mutuwa za ta zo mutum ta kowace fuska. Mana duk abin da ake yi a mutu to an musu. Wa ya'tihi al-mautu min kulli makan. Allah ya ce amma kuma wa ma huwa shi ba mai mutuwa ba ne.
Bimayyit.
Allah madaukakin sarki ka tsare.
Amin.
Idan wannan bala'i ya bala'i, za su kira mala'ikan da ke tsaron wuta. Allah madaukakin sarki ya faɗa, ina jin a cikin suratul Zukhruf. Wa nadaw ya maliku liyaqdi alaina rabbuk.
Ya
Sai ce musu me?
Qala innakum makisun.
Qala innakum Me matsalan ku?
Makisun.
Laqad ji'nakum bil haqqi walakin aktharakum lil haqqi karihun.
Karihun.
Za su kira su ce ya maliku, ya maliku, maliku kuma shine mai tsaron wuta, mala'ika da ke tsaron wuta kenan, sunan shi maliku. Ya maliku liyaqdi alaina rabbuk. Ka ce ubangijin kai mu ya kashe mu kawai mu huta.
Sun juya kenan.
Ya ce bala'i yayi bala'i. Mu ubangijin ka gaya mu ya kashe mu kawai mu huta. Qala sai ce a'a innakum makithun. A'a, ai ku dawwama za ku yi haka, zama ne dindindin, zama a haka ne. Yanzu a nan duniya ba kana gudun mutuwa ba? Idan ka hango ta daidai zaka ka goce? To su suna kiran ne Ubangiji a gaya mu Ubangiji kawai kashe su. Sai musa ai ba maganar mutuwa. Innakum makithun. Zama za ku yi haka dindindin sai da Allah ya so. Amma me ya ja muku haka? Laqad ji'nakum bil haqq. Ai mun zo muku da gaskiya. Mun yi muku bayanin gaskiya. Kun fahimce ta, kun gane. Amma matsalan ku walakin aktharakum lil haqqi karihun. Mafi yawan ku ba ku san gaskiya. Mafi yawan ba ku san gaskiya, kyamanta kuke yi. Ba ku san ma ku je inda za a gaya muku ita. Ba ku san ma masu faɗa muku ita. Wannan shine abin da ya ja muku wannan masifa. Kaji dai mutum yana cewa a kashe shi. Kai ka san ba ƙaramin bala'i ba ne. Allah ka tsare. Ubangiji subhanahu wataala ya sake faɗa, ina jin a cikin wato suratul Zukhruf aidan, innal mujrimina fi azabi jahannama, sai shi ne
Khalidun.
La.
la yufattaru anhum wa hum fihi mublisun. Allah madaukakin sarki ce innal mujrimina, lalle mabannata, fi azabi jahannama khalidun, suna cikin azaban wutan jahannama kuma dawwama za su. La yufattaru anhum, ba za a yanke musu ita ba, ba za a taɓa yanke musu ita ba. Wa hum fihi mublisun, sannan su suna cikin wannan azaba, wato suna masu ɗebe tsammani ga rahamar Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ka tsare mu. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya faɗa a cikin suratul Isra, yake cewa kullama khabat zidnahum, duk lokacin da wutan khabat ta ɗan yi lum haka, Allah zidnahum sa'ira, sai a ƙara hura ta. In ta ɗan rushe ido saboda zama yayi zama, sai a sake me? Sai a sake hura ta. Allah ka tsare mu. Ba ta tsaya nan ba kuma, idan ka duba cikin suratul Nabai, Ubangiji ya ce musu zai fazuku falan nazidakum, za mu ce musu ku ɗanɗani azaba. Falan nazidakum illa azaba, ai ba za mu ƙara muku komai ba sai dai azaba. Saboda haka shine ma'anar wallazina kafaru lahum naru jahannama, waɗanda suka kafirta suna cikin wutan jahannama. La yuqda alaihim fayamutu, ba a hukunta musu mutuwa ba balle su huta, balle su mutu su huta. Wala yukaffafu anhum min azabiha, sannan ba za a sassauta musu azaba ba kuma. Allah ce kazalika najzi kullu kafur, kowane kafiri irin wannan sakamakon muke masa. Kowane kafiri Wannan shine sakamakon sa. Allah ka tsare mu. Sai ce wa hum yastarikuna fiha, kuma suna yin raki, suna sun shiga uku sun lalace a cikinta. Za su rinka rabbana akhrijna, ya Ubangiji ka fitar da mu a cikin wutan nan, na'mal salihan, ya Ubangiji idan aka mai da mu duniya za mu aikata aiki na ƙwarai, wallahi mun gane kuran a ghairar ladhi kunna na'mal, ba za mu maimaita irin aikin da muka yi na baya ba. Shine sai Allah madaukakin sarki ce musu, kawai sai su ji an ce musu awalam nu'ammirkum, ashe ba mu tsawaita muku rayuwa ba, ma ya tazakkaru fihi man tazakkar, wanda tsawon rayuwar da aka baku kawai ya isa mai tunani ya tunani, amma bayan tsawon rayuwa da Allah ya baku waje akumun nadhir, kuma mai gargaɗi ya zo muku. Wannan aya tana daga cikin ayoyi masu ban tsoro ƙwarai daga cikin mutane ga ma'abuta hankali. Duk da maganganu da malamai suka yi cewa awalam nu'ammirkum ma yatazakkaru fi man tazakkar, ashe ba mu tsawaita muku rayuwa ba, wanda tsawon rayuwar da aka baka kadai ya isa mai tunani ya tunani ya gane girman Allah ya kade ta Allah da bauta, ba a baka wannan tsawon rayuwar ba. Wasu malamai suka ce shekara 15 ne, waɗansu suka ce shekara 18 ne, wasu suka ce shekara 40 ne. An gane da kyau? Har suna kafa hujja da faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, wa wasaina al-insana biwalidayhi ihsana hamalatu ummuhu kurhan wa wada'athu kurha wa hamluhu wa fisaluhu 30 hatta idza balagha ashuddahu wa balagha 40 sana. Suka ce saboda shekara 40 shine cikan hankali. Na fata an gane, daga shekara 40 to hankali sai dai kuma ya kama baya. Na fata an gane da kyau, amma hankali ya gama cika cike, ya gama duk wanda shekara 40 bai hankali ba to da hauka zai mutu. Eh, amma hukunci zai mutu, bai taɓa yin hankali. Shi yasa kuga sunnar Allah shine baya aiko manzo sai ya kai shekara nawa? Sai ya kai shekara 40 hankalinsa ya gama cika. To sai dai riwayoyi da suka nuna da yawa cewa Allah Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa a'adara Allahu ila imri'in aqara ajaluhu hatta balaga 60 sana, wanda wannan sunnar riwaya da suka fi yawa cewa Allah madaukakin sarki na yanke hanzari ga dukkan mutumin da ya kai shekara 60 idan bai ba Allah ba bai da wani uzuri a gurin Allah subhanahu wataala. Da za ku lura da cikin da za ku bibi hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da ya zo yana bayanin salasatun mutane uku da za a fara hura wuta da su ranar tashin kiyama. An gane da kyau, a cikin su ya kawo Sheku Zani, tsoho mazinaci. Me yasa? Me yasa ya kawo tsoho mazinaci a ciki? Me yasa?
Shekarun shi kai bai tuba ba.
Saboda ya kai shekarun da duk wata aya ya gani, duk wata aya da ya kamata ta sa ya natsu to ya gani, amma bai natsu ba. Duk wani ƙarfi da ke ɗaukan aje a yi je a lalata shi bai da shi. Shi iskanci ne kawai tsaba. To shi yasa duk mutumin da ya kai wannan shekaru to tsakani da Allah ya kamata mutum ya tattara kayan shi ya koma ga Allah subhanahu wa ta'ala, a gyara kurakuran kuma da aka yi lokacin kuruciya. Anas dan Malik, Malik ibn Anas, wato mai mazhaban mu kenan ta wato ainihin Malikiya. Shi Malik ne yake cewa adrabtu ahlal ilmi bi baladina, ni fa na samu ɗabi'an malamai a garinmu ma'abuta ilimi, wa hum yatlubuna ad-dunya wal ilm, suna neman ilimi da duniya, wa yukhaliduna an-nas, sannan suna cuɗanya da mutane, hatta ya ati li ahadihim arba'un, har ɗayan sai kai shekara 40. Da ya kai shekara 40 kuma to ya daina neman kuɗi kwata-kwata, kwata-kwata ya daina neman kuɗi kuma zai koma ne kawai researching da shi gaba da binciken ilimi. Na ba ta an gane da kyau. Saboda haka ashe kaga wannan nuna maka cewa ashe duk mutumin da ya kai shekara 40 bai samu komai a rayuwa ba, to sai dai da Allah ya so. A komai ma har ilimin ma.
Sun tsare kiwo kenan su ko?
Na?
Sun tsare kiwo ne su kuma.
To ai su suna da bambanci tsarin gwamnatocin su, saboda su gwamnatocin suna ba mu malamai kulawa.
Eh, ƙwarai.
Duk ɗalibin da ya kai shekara 40 gwamnati na ɗauke mai komai ne, sai dai kawai ya je ta research yana rubutu don amfanin al'umma. Ina fata an gane da kyau. Shine Allah madaukakin sarki ke cewa awalam nu'ammirkum ma yatazakkaru fihi man tazakkara wa ja'akum an-nazir. Mun tsawaita muku rayuwa wanda duk aya da ya kamata kai hankali ta zo. Bayan haka kuma muka aiko muku daga annazir, mai gargaɗi. Annazir ɗin nan malamai sun yi saɓani ko sun yi fasarori da yawa akan shi waye mai gargaɗin. Waɗansu malamai suka ce ashi ko ashaiba, furfura. Da kaga furfura a jikinka farin gashi ya fara fito ma, to tana maka gargaɗi ne ka shirya mutuwa ta kusa. Shaiba gargaɗi ne Allah ke maka.
Saura kai. Ai in ga farin gashi a jikinka, to mutuwa ne ta fara wasan ba.
Ko ga warai ne.
An gane da kyau? Da ka ga hurhura to ka gyara wallahi. Wallahi tallahi ka fara da ka ga hurhura a jikinka to ka fara shiri.
To ai na baiwan su ai kaɗan ne, ai wa alfahari.
Annadiru la yukas, aka malamin fiqh suke cewa. Ai kwata kwata ma ana lissafi ba a lissafa yan kaɗan. Ana kallon su ai masu yawa akan su ake hukunci. Saboda haka duk wanda ka gashi da farin, kana ganin farin gashi ya fito ma, wallahi tallahi duk wani banna da kake ka gyara.
Malam da masallacin ma ba su gano na baiwan guda ɗaya ba.
Sai dai girma ko? Allah ya shirye da mu. Wadansu malamai suka ce abin da ake kira da suna annadiru shine Muhammadu Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ko bai zo ya yi gargaɗin ba? Ba shine ya koyar da wannan abin da muke karantawa ba? Kaga waje a kuma nadir kenan. Wanda suka ce An-Nadr din shine alqur'ani. Ba shi muke karantawa ba? Ba shi ke jan hankalin mu yanzu na mana gargaɗin ba? Shine. Wanda suka ce alhumma zazzaɓi. Da kaji zazzaɓi ya rufe ka, to ka fara barin wasiya. Duk abin da ya kamata ka yi maza maza ka rubuta. Wallahi. Da kaji jikinka ya canza, to maza kawai ka fara rubuce rubuce.
A bar wasiya.
Ka bar wasiya.
In kuma an warware ba.
Shikenan. Amma dai tun ana zazzaɓin ana tashi, wallahi wataran ba za ta tashi ba. An gane da kyau? Saboda da kaji jikinka ya canja, ka rasa abin da ke ma daɗi, musamman a ce kayi magani, kayi magani. An sa ruwa, an sa jini, an yi duk abin da ya kamata a yi. Kowane likita ya ce ya yi bakin ƙoƙarin sai ka je shika. Allah ka sa mu cika da imani. Waɗansu malamai suka ce mautul ahli wal aqarib. Abin da ake ce ma annadiru a wannan aya shine mutuwan ƴan uwa da iyalai. Da kaga matanka ta mutu, to Allah na ma gargaɗi ne.
Ka gyara.
Ka shirya? Saura kai ne fa mai gidan. An fara ta kanta ne kafin kai. Da kaga ɗanka ya mutu ƙarami, to gargaɗi ake maka, to ƙarami ma fa kenan. Kai ka shirya ko baka shirya ba? Kaga yayanka ya mutu, a ce to wallahi ake bi fa saurawa.
Saura shi.
To balle ƙani. Da ƙani ya mutu, me ake so a nuna maka?
Amma shallake ne.
To kaga in layi ake bi maka in tsallake, to kila akwai abin da ake so ka gyara kafin. Ina fata an gane da kyau.
Wannan misalan na ta fita.
Saboda haka duk wata mutuwa da kaga an ma na kusa da kai, wallahi gargaɗi Allah yake ma. To ka gyara, saura kai ne fa. Akwai ɗaya cikin abokanmu, Allah ya ji kansa da gafara, Malam Muhammad Sani mai kaza. A ranar da yi jana'izar wata yarinya da safe, daga kabarinta kuma sai nashi.
Shi limancin.
Haka aka yi. Shi ya mata, shi mata sallah, shi jagoranci jana'iza, aka yi komai. Amma daga kabarinta a ranar shi ma aka kawo shi. A ranar. Allah ka ji kansa da gafara. Sannan wasu malamai suka ce abin da ake ce ma annazir a wannan ayan shine kamalul aqal, cikan hankali. Daga lokacin da hankalinka ya cika, shekara nawa kenan?
Shekara 40. 40.
To ana ga maka shirya, to kuma an gaba shekarun ƙuruciya, sauran na mutuwa. Yanzu shekarun shiryawa ne don mutuwa tana gaba.
Mun kai shekara 40.
Ƙwarai kuwa.
Sa mu cika da imani.
Amin, amin.
Masu cika maka shekaru. Su ba sai su hatara.
To ai yanzu ma duk an gane ma ba haka ba ne abun. Tunda yanzu duk wanda suke mutuwa ma matasa ne, dattawan masu tsofaffin masu na nan.
An dakata.
Kwata kwata masu ba sa mutuwan yanzu. Mu a nan.
Ba sa mutuwa.
Matasa ne kawai suke tafiya.
Yanzu mahaifinmu kusan shekara 5 kenan ko 10. Da wuya ai wata ɗaya bai ce mun wannan shine likafanin da za a rufe shi ba. Amma an rufe mutum sama da 10 da likafanin shi ko zuwa 20 ɗin.
Shi yana nan.
Shi kuma yana nan har yanzu.
Allah kenan. To a nan garin ma bana ma ina ga ɗan shekara 80 ma guda nawa masu mutu.
To. Allah ya sa mu cika da imani.
Ko ɗaya ma ina ga
Qultu, sai na ce inji Imam al-Qurtubi.
Na'am.
Fashaibu ko fashib ya ce shi ko hurhura wal humma da zazzaɓi wal mautu mautul ahl, ya ce da kuma mutuwan iyali, kulluhum inzarun bil mauti. Dukkan su gargaɗi suke masu, gargaɗi suke ma mutum game da ainihin mutuwa. Gargaɗi suke ma mutum game da mutuwa. Yace ra'aytu Shayba min nudhri manaya li sahibihi wa hasbuka min nadiri. Me yake nufi da wannan baiti?
Ra'aytu shi bai ce ni na ga furfura min nuzurul manaya, tana daga cikin mai gargaɗi ta farkar da mutum daga baccin da yake yi. Furfura in kana bacci ka ganta kwankwasa ma take ka tashi, lokaci na kawo jiki. Li sahibihi tana gaya ma wai me ita ne, wa hasbuka min nazirin. Kaga wannan kadai ya ishe ka gargaɗi ko da ba aya. Kaga furfura a jikinka to gargaɗi ne. Wa qala akar, wani mai hikima yana cewa shi kuma fa qultu laha al-mashibu naziru umri walastu muswaddan wajhu an-nadhiru. Yace fa qultu laha, nace mata ita me furfuran, fa qultu laha al-mashibu, nace ma furfura naziru umri, ita ce gargaɗin rayuwata, ita ce mai gargaɗi, wato gargaɗi take mun game da rayuwata. Walastu muswaddan, ni gashi na bai baki ba, wajhun nadiri, saboda haka na fuskanci mai gargaɗi ne, saboda fuska na ba sauran baki kuma na riga na fuskanci mai gargaɗi kenan.
Ba baki.
Kaga wannan shi ma yana nuna cewa shi kaga furfura mai ita gargaɗi take ma mutum.
Gargaɗi.
Sannan mutuwan iyali da abokai da ƴan uwa duka na daga cikin abin da Allah ke jan hankali da shi ga cewa mutuwa na zuwa. Shi ne wani mai hikima yake cewa wa araka tahammuluhum wa lasta taradduhum fa ka'anni bika qad humilta falam tarud. San ma'ana wannan baitin? Shi ni ina ganin kullun kana ɗaukar mutane ka kai makabarta, har yanzu ba wanda ya dawo. Ina ganin ka kana ɗaukar mutane kullun a kafaɗa kana kaiwa makabarta, ba wanda ya dawo. Fa ka'anni bika qad humilta falam tarud. Sai ina kallon kaman kai ne ga ka kai ne a ɗauko yau, kuma kai ma baka dawo ba. Lokacin da ka ɗauko ɗin nan kake tafiya, ni kuma ina ganin wata ran kaman kai ne a ciki ga kana ɗauko, kai ma yanda kake wasu ba su dawo ba, kai ma ba ka dawo. Wani mai hikima kuma yake cewa almautu fi kulli hinin yanshurul kafana wa nahnu fi gablatin amma yuradu bina. Yace almautu fi kulli hinin, mutuwa a kowane lokaci yanshurul kafana, ta watsa lakafani, ta raba kowa ta bashi nashi. Kowane lokaci mutuwa ta riga ta raba lakafani. Yace amma abun mamaki wa nahnu fi gablatin amma yuradu bina, mu muna cikin gafala game da abin da ake nufin mu da shi. Muna cikin gafala game da abin da ake nufin mu da shi. Ana ta aiko ma 'yan sako, ana ta aiko ma 'yan sako, amma ba gane ba. Sai ce amma kamalul akal fa bihi tuqrafu haqa'iqil umur. Shi da cikan hankali ne kuma ake gane komai na komai daidai, a aje shi a inda ya dace, abin da aka aje shi ba inda ya dace ba kuma a gane an aje shi ba inda ya dace ba. Wanda da cikan hankali ake samun wannan. Sai an kai shekara nawa? Sai an kai shekara. Allah ka samu dace. Sannan shi cikan hankali wa yafsalu bainal hasanati was sayyi'at, da shi ne ake bambance tsakanin munanan ayyuka da kuma kyawawan ayyuka. Fal aqalu ya amalu da akhiratihi. Fal aqil ya ce to mai hankali a cikin mutane shine wanda yake yin aiki da lahirarsa. Shine wanda yake me? Wanda yake yin aiki da lahirarsa. Amma duk wani fafutukan kuke yi, ina ka fito neman duniya, ina zaka neman duniya, me tunaninka neman duniya, me mafarkinka neman duniya, duka wannan ba alama ne na taɓin hankali. Alamar taɓin hankali ne. Mai hankali a cikin mutane shine wanda ya dage ina ka fito dan lahira, ina zaka dan lahira, me kake yi dan lahira, tunaninka lahiranka. Shi wannan shine mai hankali a cikin mutane. Wa yuraqabu fi ma inda rabbih, kuma yake kwaɗayin abin da ke gurin ubangijinsa. Fa huwa nadhirun. To wannan lalle kam ya cika wato mai gargaɗi ko wanda gargaɗi ke masa amfani. Da haka wa amma Muhammadu sallallahu alaihi wasallam fa ba'atha Allahu bashiran wa nazira. Ko shakka babu Allah ya aiko annabi a matsayin mai bishara ko mai gargaɗi ila ibadihi zuwa ga bayinsa qat'an kai tsaye. A qat'an li hujjatihim, Allah ya aiko shi ne dan ya yanke muku hujja. Kun gane da kyau? Wannan aiko annabi da ya da saukar da littafi dan Allah yanke muku hujja. La Allah ya kuna linnasi ala Allahi hujjatun ba'da rusul. Dan kar ku samu hujja a wajen Allah ku ce mi laula arsalta ilaina rasulan fa nattabi'a ayatika wa nakuna minal mu'minin. Kar ku ce ne Allah dan mai baka aiko mana da manzo ba, ai da mun bi shi mun yi imani, to sai Allah ya aiko da shi. Akwai bakin magana kuma? Dan kar ku ce Allah dan mai ba sauko mana da littafi ba sai saukar da littafi. Akwai sauran bakin magana kuma? Sauran bakin magana. Saboda haka Allah yake cewa kuma ma kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula. Ba mu kasance muna yi muku muna azabtar da mutane ba har sai mun aiko musu da wa? Har sai mun aiko musu da manzo. Idan suka saba wa manzon shine kuma sai mai faruwa ta faru. Allah ka ba mu ikon bin manzanni sau da kafa.
Akwai tambaya ƙarshen wannan magana cewa Mutum ya taƙaita wurin Neman duniya.
Allah ka ba mu ikon neman duniya ba? Na ce alamar hauka ne ba?
Kasan wasu suna cewa neman abinci kuma da ke wajibi ne a kula da iyalai. To wanda ke sa mutane da yawa wasu za ga a kasuwa a sati ba wata kasuwa da ba sa zuwa. Lokacin sallan jami'i ma ba su da shi na kirki. In kai magana a ce ana neman abinci ne, ce da iyalai wajibi ne. To suna cikin wancan abu?
Yanzu ai wannan ya gwada maka cewa shi mahaukaci ne. Tuburan. Tuburan. A'a, to kai dama Allah ya halicce ka da me? To za a yi bauta ba abinci? To ai abincin nan idan ka je ka nemo sai taimake ka wajen bautan Allah. To sai ya zama kai ka aje bautan gaba ɗaya ka je ka shagala da abin da ba da shi aka halicce ka ba. Kuma an ce kana da hankali sai ka ce kai kai da.
Kai ne shugaban mahaukata.
Shi Allah ya gaya maka, ya ce maka wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'buduni. Ni ban halicci mutum da aljanna sai dan su bauta mini. Ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun. Ni bana neman wani arziki a wurinsu ko bana neman wani ciyarwa a wurinsu. Saboda inna Allah huwa razzaqu dhul quwwati matin. Na fata an gane da kyau. Saboda haka wannan alama ne ta ban hankali. Allah ka shirye da mu, ka ba mu ikon gyara. Saboda haka inna Allah alimu ghaibis samawati wal ard. Lalle Allah shine masanin abin da ke ɓoye a cikin samai da ƙasai. Innahu alimun bi zati sudur. Lalle Allah masanin abin da ke cikin zukata ne. Bima fil qulubi shine abin da ke cikin zukata. Idan Allah madaukakin sarki ya san kaf abin da ka kulla a cikin zuciya, sai ma da ce fa ilmuhu bi ghaibihi. To kaga kenan ya zama Allah ya san abin da ba cikin zuciya ba, aula bin nazar. Sai ya fi cancanta ma Allah ya zama ya kalla ila halin nasi, zuwa ga halin mutane. Ma'ana duk wanda ya san abin da ke cikin zuciyanka, ya kake ganin abin da ka bayyana? Duk abin da ke cikin zuciyanka Allah na sanar da shi. To ya kake ganin abin da ka bayyana kuma? Kaga shine min babu aula. Allah ya sa mu dace. Sai ce huwa allazi ja'alakum khala'ifa fil ard. Idan ba ku gane Allah da yake shine masanin abin da ke cikin zukata ba, to shine wanda ja'alakum khala'ifa fil ard. Shine wanda ya sanya ku kalifofi a bayan ƙasa.
Na'am.
Mu aka fara halitta a zuntu? Na'am. Yanzu nan da shekara 100 da suka wuce ba garin nan?
Akwai ta.
Akwai ta. Mu ne? To nan da shekara 100 masu zuwa ba mu ne? Huwa allazi ja'alakum khala'ifa shine wanda ya sanya ku kalifofi a bayan ƙasa. Jam'u khalifatin, wato shi khala'if jam'i ne na khalifa. Ay yakhlifu ba'dukum ba'da, wato sashin ku ya kalifanci sashi. An gane da kyau? Yanzu muke karatu a nan, muke sallah a nan. Na rantse muku da Allah wata ran ba mu ba ne wasu ne. Sai an zo an nemi wanda ya san tarihi mu ma in rayuwa ta tsawo a rasa. Wanda ya san mu ma sai an nemi a rasa.
Hmm?
Wanda ya san tarihi mu ma sai an nemi a rasa.
Shi ma tafi.
Imagine.
Nan da shekara 100.
Allah ya shirya da mu. Saboda haka Ubangiji subhanahu wataala ya faɗa a cikin suratul Qasas ko yake cewa amman yujibul mutarra idza da'ahu wa yakshifu su'a, sai ce me? Wa yaj'alukum khulafa al-ard a ilahum ma Allah. Ubangiji ya ce amman yujibul mutarra idza da'a, amma wanda yake ansa addu'an wanda ya shiga cikin kunci, wa yake ansa addu'an shi?
Allah.
Idza da'ahu, idan ya roke shi. Wa yakshifu su'a, kuma yake yaye muku damuwa, duk wani mugun abu yaye muku, wa yake wannan? Wa yaj'alukum khulafa al-ard, kuma ya sanya ku kune khulafa, kune kalifofi a bayan kasa. Waye wannan aiki? A ilahum Allah. Yanzu akwai wani abun bauta tare da wannan Allah da ke wannan aiki? Akwai wani abun bauta tare da Allah da ke wannan aiki? Wa huwa alladhi ja'alakum khala'ifa fil ard. Sai ce faman kafara, duk wanda ya kafirta minkum daga cikin ku, fa alaihi kufruhu, kafircin sa na gare shi. Wa man kafara fa alaihi kufruhu, wanda duk ya kuskure ya kafirci ko ya shirka ko ya tsafi dan ya samu kuɗi, dan ya samu mulki, dan ya samu abun duniya, dan ya samu abun kwanciyar hankali, fa alaihi kufruhu, wallahi kafirci shi na gare shi. Ma'ana ai wa balu kufruhu, wato sakamakon kafircin shi wato zai sauka zuwa gare shi. Wala yazidul kafirina kufruhum inda rabbihim illa makata. Kafircin kafirai ba abin da zai kara musu a gurin Ubangiji sai azaba.
Makatan
Azaba kenan ko fushin Allah. An gane da kyau? Ya ayyuhal ladzina amanu lima taquluna ma la kabura Kaji ta can.
makatan.
Na ba ta an gane ki. Allah ya sa mu dace. Wala yazidul kafirina kufruhum inda rabbihim illa maqta. Kafircin kafirai ba abin da zai kara musu inda rabbihim A wurin Ubangiji su illa maqtan, sai dai azaba, ko kace illa maqtan ai gadaban, sai dai fushi, sai dai ja musu ne fushin Allah. Wala yazidul kafirina kufruhum illa khasara. Kuma kafircin kafirai ba abin da zai kara musu sai dai asara, sai dai nadama lil akhirah, a ranar lahira. Sai Allah ya ce:
قل أرأيتم شركاءكم الذين تدعون من دون الله أروني ماذا خلقوا من الأرض، أروني ماذا خلقوا من الأرض أم لهم شرك في السماوات أم آتيناهم كتابا فهم على بينة منه بل إن يعد الظالمون بعضهم بعضا إلا غرورا.
Allah ya madaukakin sarki ya ce kul, gaya musu ya Rasulullah, ka ce musu ara'aytum, ku bani labari. Labarin me? Shuraka akumul ladina tad'una min dunillah, abokan tarayyar da kuka kasance kuna bauta musu tare da Allah kuma bayan Allah, ku bani labarin su wanda kuke bauta ma kuma bayan Allah. Ai ghairuhu, waninsa, wa humul ma'budat, su ne abubuwan da ake bauta ma, al'aqila, waɗanda suke masu hankali, min mala'ika, daga cikin mala'iku, wasu salihina, da mutanen ƙwarai. Ka san akwai masu bautan mala'iku, akwai masu bautan mutanen ƙwarai, wal jinni, akwai masu bautan aljanu, wa ghairul aqila, sannan da ma waɗanda suke bautan abin da ba su da hankali, kamar me? Kal awthan, kamar gumaka, alladhina za'amtum, wanda kuka raya cewa annahum shuraka lillahi ta'ala, cewa su ne abokan tarayya ga Allah madaukakin sarki. Aruni, ku nuna mu, ai akbiruni, ku bani labarin ma za khalaqu min al-ard, menene abin da suka halatta a cikin ƙasa? Ku nuna mu. Aruni ma za khalaqu min al-ard, ku nuna mun abin da suka halitta a bayan ƙasa.
Babu.
Ku nuna mun. Am lahum shirkun ma Allah fi samawat, ko sun yi tarayya da Allah ne wajen halittar samai da ƙasai? Ko tare suka yi da Allah? Na? To me yasa ake bauta musu? Allah ka tsare mu da son zuciya. Shi ne ma'ana aruni, ku nuna mun, ai akbiruni, ku bani labarin ma za khalaqu min al-ard, menene abin da suka halitta a bayan ƙasa? Am lahum shirkun, ko suna da wata tarayya, ai shirkatun ma Allah, ko sun yi tarayya ne tare da Allah fi khalqis samawat, a cikin halittar samai? Am atainahum kitaban, ko mu mun ba su wani littafi ne, fa hum ala bayyinatin minhu, su suna kan hujja da wannan littafin da muka ba su. Shine wata yake cewa am atainahum kitaban fa hum bihi mustamsikun, ko mun ba su wani littafi ne ba Qur'ani ba, wanda su ne suke riko da shi ne, suka riƙe shi, da shi suka yi riko. Haka aka yi? A'a, bal ba haka ba ne aka yi. Ai bi anna lahum ma'i shirka, wato cewa suna da ainihin wato tarayya da ni su wa'annan gumakan. Ai la shay'a min zalika, ba ɗaya daga cikin wannan, ba su halicci komai ba, ba su kuma yi tarayya da Allah wajen halittar ba. To me yasa ake bauta musu? An gane da kyau? Tunda Allah shi kadai yayi, to shi kadai yake so a yi me? A bauta masa. Bal, bari, in ya'idu zalimuna, wato babu abin da azzalimai suke wa kansu alƙawari, ba'dhum ba'da, babu abin da sashi suke ma sashi alƙawari, illa gurura, sai dai rudi, ai batilan, wato sai dai karyace karyace, bi qawlihim al-asnama, da cewa su ai gumakan nan tashfa'u lahum, za su cece su. An gane da kyau? Cewa za su bauta ma gumakan ne saboda gumakan in an je wajen Allah su cece su. Suna bauta ma mala'ikun ne saboda in an je wurin Allah mala'iku su cece su. Suna bauta ma mutanen kirki ne saboda mutanen kirki in an je wajen Allah su cece su. To kai wa ya gaya maka in an je wurin Allah za su ceto? Ka san inda ake zuwa wajen Allah kuwa? Allah fa da kansa cewa yi ita ranar tashin kiyama, wannan ranar yawma yafirul mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa bani. Me yasa ya ce li kulli imri'in minhum yawma idhin sha'anun yughni? Yace ranar da zaka yafirul mar'u min akhihi, mutum na gudun dan uwansa. Wanda yake gudun dan uwansa shi ne zai je cece ga gurin Allah. Kai da ba dan uwan shi ba, dan uwan shi ba yana gudun shi. Wa ummihi, ka duba alakan da ke tsakanin ɗa da uwa. Duk duniya ba wanda yake haƙura da rayuwar shi saboda rayuwar ɗan shi sai uwa. Ita uwa ce kadai a duniya take iya haƙura da rayuwarta saboda rayuwar ɗanta. Kuma ko zaɓi za a bata, za ta zaɓi ita ta mutu shi ya rayu. Amma a ranar wa ummihi wa abi, yana gudun uwan da uba.
Duka su gudu su yi. Wa sahibatihi wa banihi, ranan da mutum yake gudun matarsa da yaya, kai kuma sai je cece ka. Ko?
Hankali bai kamata shi wannan.
Kuma an baka labarin haka ka yadda ko? To ai wanda ma ya ce maka wani zai saka aljihu bai san Allah ba ne. Saboda shi za a tashi dama da me aka kai ka kabari?
Furada.
Kafin ran tashin kiyama ina yake? Ya za a tashi? Tsirara. To ina ya gari gindin saka a ciki? Ya kamata ku fahimci Allah, Allah ba abun wasa ba ne ba. Allah ba abun wasa ba ne. Wanda yake gudun uwansa, ya gudu ma ubansa, ya gudu ma dan uwansa, ya gudu ma ƴaƴansa, ya gudu ma matansa, amma sai je cece ka. Ai ka yaudar kanka, in zaka ba Allah kai ka tsaya ka ba Allah. Tunda ceton na Allah ne, in Allah ya so sai cece ka, ko ya sa a cece ka da kanshi. Ina fata an gane da kyau. Ubangiji subhanahu wataala fa cewa yi yawaddul mujrimu a wata aya ko law yaftadi min azabi yawmi idhin bi banihi wa sahibatihi wa aqihi wa fasilatihi allati tuwihi wa man fil ardi jami'an thumma yunjihi. Allah ce kalla innaha lawa nazza'atan lishawa tad'u man adbara wa tawalla. Wa jama'a fawqa. Ubangiji subhanahu wataala ya ce mabannaci zai yi buri a wannan ranar, law yaftadi min azabi yawmi idhin bi banihi, ina ma a ce Allah zai karɓi ƴaƴan shi ya ba da fansan su a sasa a azaba shi a mai rahama shi kadai. Sai yayi wannan burin, sai ya zama kuma shi ya burin a sa ƴaƴan shi a wuta, shi ya tsira, kai kuma ya cece ka. Ko? Wa sahibatihi wa akihi, kai sai yayi burin ina ma da a ce zai ba da matansa da ɗan uwansa duka ya tarkata ya ba mu Allah ya ce duk a ƙona su, shi kadai ya sa shi a aljanna. Sai ya wannan burin. Wa fasilatihi allati tuwihi, danginsa wanda suke mai da kafani, su suka mai wanka, su suka mai kaza, su suka yi shi kabari, su suka rufe shi, duk wannan hidiman su suka yi mishi. Amma sai ya yi burin ina ma a ce za a karɓi danginsa gaba ɗaya a sa su a wuta, shi kaɗai tsira. Ba wannan ba, Allah ya ce wa man fil ardi jami'an, da a ce sai yayi burin ina ma a ce duk duniya ya ba mu Allah, duk a sa su a wuta su mai yunjihi, sannan shi kaɗai ya tsira da shi. Dukkan duk a tattara duk duniya, sai Allah duk a sa su a wuta fansa na, ni kaɗai in tsira. Sai ya wannan burin.
To wannan tun a duniya ɗan wuta ne.
Kun ga ku tsaya ku yi abin da ya dace kawai. Wallahi shine kawai mafitan mu. Allah ka ba mu ikon yin abin da ya dace. Ina ne?
Ka je ƙarshe.
Na'am. Sai Allah madaukakin sarki ce.
إن الله يمسك السماوات والأرض أن تزولا ولئن زالتا إن أمسكهما من أحد من بعده إنه كان حليما غفورا.
Wa aqsamu billahi.
وأقسموا بالله جهد أيمانهم لئن جاءهم نذير ليكونن أهدى من إحدى الأمم.
Maimaita wannan ayan.
ليكونن أهدى من إحدى الأمم. فلما جاءهم نذير ما زادهم إلا نفورا.
Dalili.
استكبارا في الأرض ومكر السيئ ولا يحيق المكر السيء إلا بأهله. فهل ينظرون إلا سنة الأولين؟ فلن تجد لسنة الله تبديلا ولن تجد لسنة الله تحويلا.
Na'am. Ubangiji subhanahu wataala ya ce inna Allaha yumsiku samawati wal ard. Allah shine wanda yake riƙe da sammai da ƙasai. An ta zula dan kar su zame. Dan kar su zame, shi kadai ke riƙe da su.
Shi kadai.
Wa ke riƙe da su?
Allah.
Allah. Shi yasa a wata yake cewa yumsiku samaa an taqa'a ala al-ardi illa bi izni. Allah shine yake riƙe da sama dan kar ta faɗo wa mutane. Kuma kai ka san in ba Allah ba wa isa riƙe ta? Wane ya isa?
Allah kara mana imani.
Amin.
Ai bi man iha min azwali, bi man ihma min azwali, shine ya hana su me min azwali, wato gushewa. Wala in zalata la bi qasmin, wallahi da a ce za su gushe, za su zame, ma a in amsakahuma, ba wanda ya sai riƙe, in amsakahuma min ahadin, ba wanda ya sai riƙe su min ba'dihi, bayan Allah. Inda za su zame, billahi allazi la ilaha illa huwa, duk duniya ba wanda ya sai riƙe su banda Allah.
Ai ba sai ka buɗe ba.
Shi Allah ya rantse da ya ce wala in zalata, wallahi inda za su gushe, ma'ana inda za su zame, eh, in amsaka ma min ahadin min ba'di, ba wanda ya sai riƙe su bayan shi. Ay yamsiku huma, wato ya riƙe su, min ahadin, wato ba wani wanda ya sai riƙe su min ba'di, bayan sa, ai siwahu, wato wani sa. Innahu kana halima. Amma ka duba haƙuri irin na Allah, sai a ce iskanci ya ƙyale mutane. Duk abin da za a yi a yi, Allah na kallo.
Wala assalamu alaikum, astaghfirullah, Allah duka fi ni. Na ga kamar tsawa tsawa ne. A gan ci ai miyan mala'iku ne tsawa.
Na?
Mala'ika ɗaya ne idan ya zubar da miyau.
Na?
Tsawa.
Yawun mala'ika ne.
Ba haka ba ne.
Miyan mala'ika.
Ba gaskiya ba ne, ba gaskiya ba ne, ba gaskiya ba ne, ba gaskiya ba ne.
Farko ma kawai
Ba gaskiya ba ne.
To me gaskiya na gurin malam?
A wai magana wai kaɗan tasiri ne haka?
A sai ba.
Shi ne kaga kafin ya fara shi ya istighfari tun kafin ya fara. Shi ma ya sa abin da zai buɗe shi.
A ai da na ji mutane sun damu akan matsayin bayani akan haka.
Soya ne.
Cewa malawai tsawa yawan mala'ika ne ba gaskiya ba ne. Shi to bai zubarwa kuma sai da damuna?
Ya tara wa.
Shekara guda biyu.
Eh wala a sake a fahimtar da mu wannan ba mu.
Ga abin da yake faruwa, shi Ubangiji subhanahu wata'ala a tsarinsa akwai mala'iku da idan za a yi ruwan sama suke kore girgije. Za ku suna yin haka. Idan girgijin ya je ya haɗu kuma akwai mala'ikan da za su rinka kora shi. To lokacin da ake koro shi ya riga ya ɗauki kayan nauyi, ya riga ya ɗauki nauyi, akwai ruwa a ciki. Idan aka koro shi, shi girgijen kuma idan ka san duwatsu haka suke. Saboda haka idan suka zo za su yi kiliya ne, idan wani ya gogi wani sai ka ji gara wannan ƙarar da kake ji, to girgije ne ya haɗu da junan shi. Idan su haɗa haka, tun idan ka buga dutse da dutse me za ka gani ya fita?
Wuta.
To su ma idan suka haɗu wannan wuta ne za ka ta fita, ita ne walƙiya. Kun gane kuwa?
To ai tana faɗi.
To ai wuta ne, saboda ai da girgijen ya haɗa haka garam sai wuta ta fita, ya za a yi ta samu mutum wannan wutan ba ta kashe shi ba?
Wannan gaskiya ne. Kamar masu walda ne ai malam.
Tsawa kenan.
Me tsawon a ciki?
Wuta.
A'a, ai ita walƙiya ne wai.
Ai sai an yi walƙiya da nake tsawa.
Ai ita tsawon, ai misali walƙiya kake fara gani ko? To amma ai sai ya bugi juna, wutan ta fita sai ku ji ƙaran ku kuma. Kun gane kuwa? Saboda wannan hikima ce ta Allah subhanahu wataala, saboda shi girgijin idan ka shi ma kama ka yake a sama idan ka san duwatsu. Saboda idan ya zo kiliya in wani da kyau ni shi zaka ji wannan ƙaran sai wuta ta fita. Wannan wutan ita ce walƙiya. Allah ce yusibu biha man yasha'u min ibadi.
Akan makalla.
Kuma wannan walƙiya in ta fito sai Allah ya samu wanda ya so ya samu a cikin bayinsa. Ya kashe shi kenan.
Akan makalla. Mu a haka muna ganin shi kamar alewa Larabawa ne.
Allah ka shirye da mu.
Amin.
Wannan duka suna daga cikin alamomi da ke nuna ƙarfin kudura na Allah subhanahu wataala da ya kamata mu ji tsoron Allah, mu yi wa Allah da'a. Duk abin da Allah baya so mu bari, Allah ba abun wasa ba ne. Allah ka sa mu cika da imani. Shi yake cewa inna Allah haliman, lalle Allah ya kasance haliman, wato mai haƙuri ne, gafuran, sannan kuma Allah mai yawan gafara ne. Fi ta'khiri iqabil kuffar, cikin jinkirta azaban kafirai. Kai in ba din jinkirin Allah subhanahu wataala ba, ya za a yi Allah madaukakin sarki ya ƙyale a dinga wannan iya shegen yana kallo bai ɗauki mataki ba? Kana ganin inda kai ne ya za a yi?
To.
Allah shi kyauta. Allah ka sa mu cika da imani. Sannan kuma wannan na tabbatar maka da cewa Allah madaukakin sarki kenan baya gingiri. Domin duk mutumin ko ka lura ba wannan Qur'ani ba ne a nan ka da bacci zai kama kai ba ka san lokacin da zai faɗi ba.
Zai faɗi tabbas.
Ko gane ba? To wannan shi yasa ya ce Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm. In gengedi zai kama shi wallahi za su ƙwace.
Sama ɗin.
A ka jarraba da tamu da ke hannunka. Ina fata an gane da kyau. Saboda haka shi Allah ko da yaushe, kullu yawmin huwa fi sha'an, ko da yaushe Ubangiji na cikin sha'anin bayinsa ne.
Allahu akbar.
Amma kuma ya ce ga abin da yake so ku yi ku ki ko? Sai abin da baya so ne za ku yi ko? Kuma ku ce ba matsala ko?
Gane karan ka ne.
A gidansu ɗaya.
Allah ya shirya da mu. Wa aqsamu billahi, kuma sun yi rantsuwa da Allah. Ai kuffarul arab su ne kafiran larabawa, sun yi rantsuwa da Allah jahada aymanihim, matuƙar rantsuwansu. Gayatu ijtihadihim shine kaiwa matuƙa wurin rantsuwansu fiha a cikin ta. Suka ce la in ja'ahum nazirun, idan dai har wani mai gargaɗi ya zo mana, rasulun wani manzo ya zo mana, la yakununna ahada min ihdal umam, za mu zama mu ne muka fi shiriwa sama da ɗaya daga cikin al'ummomin da suka gabata. Al yahudu wan nasara, ai suna nufin yahudu da nasara, wa gairihim da wani su, ai wahidatin minhum, wato ɗaya daga cikin su. Lamma ra'aw min takzibi ba'dihim ba'da, yayin da suka ga su kansu nasaran da Yahudawa sashi suna kare da sashi, shine abin yake ba su mamaki. Mu inda mu ya turo mana da manzo ya za a yi haka? Wallahi in aka turo mana da manzo mu sai mun ɗayan su shirya. An gane da kyau aiko? Suka dinga wannan rantsuwa. Kasan Allah kuma gidan jarabawa. Wa qalatin nasara, saboda qalatil yahud, Yahudawa sun ce laysatin nasara ala shay'in. Nasara ba su kan komai na addini, yan iska ne kawai. Suka ci kuma suke. Wa qalatin nasara, su kuma nasaran su ma suka ce laysatil yahudu ala shay'in. Yahudawa ba sa kan komai na addini, yan iska ne kawai. An gane da kyau? To shine Qurayshawa ko mushrikan Larabawa da suka jaka suke cewa la in ja'ahum nazirun la yakununna ahda min ihdal umam. Da a ce mai gargaɗi zai zo mana, da mu sai mun fi kowace ɗaya daga cikin su shiruwa. Da mu ba in ji Larabawa. An gane da kyau? Amma Allah madaukakin sarki ce falan ma ja'ahum nazirun, yayin da mai gargaɗin ya zo musu dan cikin su, ba larabe dan uwansu. An gane da kyau? Da yaran su yake magana. Amma abin mamaki shine Muhammad ko sallallahu alaihi wasallam, ma za da hum, ba abin da zuwan annabi ya kara musu maji'ihi zuwan su illa nufura, sai gudun gaskiya. Ai anil huda, taba'udan anil huda, sai gudun shari'a. Su da suka ce ahada min idal umam, amma da manzon ya zo su ne kuma suka fi kowa wajen gudun me? Gudun shari'a, saboda istikbaran fil ardi, saboda tsaban girman kai da suka yi a bayan kasa. Anil imani, gabarin imani, maf'ulun lahu. Wa makaru sayyi, sannan suka rinka mugun mugun shiri na makirci. Ai amalu su, suka rinka mummunan aiki ne na shirki, na shirka wa gairi da waninsa. Wala yahiqul makaru sayyi, mummunan makirci bai dace ba illa bi ahlihi, sai ga masu shi. Sakamakon su ya dace da su. Wa huwal makiru, shine wato wanda yake makiri ne, shine makirci. Wa wasafa al makru bisayyi, sannan ya siffanta al makru da muni, ya ce as-sayyi, al makru sayyi jaa ala al asli, wato ya zo akan asalin sa min istimali sifa tabi'a, saboda ainihin siffa tana bin abin da aka siffanta da shi. Wa idafatul makru ila sayyi, wato idafa da aka yi na al makru zuwa ga sayyi qabla huwa da ya gabace shi, jaa ala khilaf al asli, ya zo akan sabanin da yake na asali, haisu udifa fihi sifa ila mawsuftain, da an jingina siffa zuwa ga mai ita. Wa yuqaddiru mudafun ilayhi, da haka ana kaddara mudafun ilayhi ba'da makru, bayan makru. Wannan fa nahawu ne ba. Wa makarul amali sayyi, haka ne abin yake, wa makarul amali sayyi, da haka sai aka hazafin ainihin al'amal. Fa hal yanzuruna, babu abin da suke jira, ay yantaziruna, babu abin da suke jira illa sunnatal awwalin, sai sunnan mutanen farko. Menene sunnan mutanen farko? Shine halaka. Tunda ka'idar shine duk waɗanda Allah ya aiko manzo suka kareta sai me? Sai halaka. Wa ma mana ana an nursila bil ayati illa an kazzaba biha al awwalun. Wa atina samuda naqata mubsiratan fa zalamu biha wa nursilu bil ayati Ina fata an gane.
illa takhwifa.
Saboda haka duk wanda suka kareta manzo sai halaka. Shine Allah yake cewa ba abin da suke jira sai sunnatal awwalin, sunnan mutanen farko. Sunnatullahi fihim, sunnar Allah ce a cikin su, min ta'zibihim, na yi sai ya azabtar da su, bi takdhibihim rusuluhum, tunda sun kareta manzannin su. Falan tajida li sunnatillahi tabdila, ba kuma za ka samu canji ba a sunnar Allah. A sunnar Allah ba canji. To yanzu kaga mu ba za a halakar da mutum ba, amma tun daga lokacin mutuwa zai gane kuranci. Kaga sunna ta tabbata ko? Tunda duk wanda suka kareta manzo sai an dandana musu azaba, sai an halaka su. To mu ba za a kashe ka, ba za a halakar da al'umman gaba ɗayan ta ba saboda darajar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Dan Allah cewa ma kana Allahu liyu'adhibahum, Allah ba zai musu irin wannan azaban ba, kana cikin siyar Rasulullah. Wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum mustaghfirun. Allah ba zai azabtar da su ba, cikin su ma akwai masu neman gafaran Allah, ba duka sun taru sun lalace ba. To amma fa idan mutuwa ta zo mutum zai gane kuranci. Falan tajida li sunnatillahi tabdila, ba za ka samu canji ba a sunnar Allah. Walan tajida li sunnatillahi tahwila, sannan ba za ka samu karkata ba ko musanyi daga sunnar Allah. La yubaddilu bil azab, la yubaddilu bil azabi ghaira, Wato ba Allah bai canja azaban shi zuwa ga waninsa, wala yahulu ila ghairihi, ila ghairi mustahiqihi. Sannan Allah bai karkatar da azabansa ya kai ta wajen wanda bai cancanta masa ba. Allah madaukakin sarki ka shirye da mu. To wannan wato shirkan Larabawa da suka yi ta wannan da'awa, wa aqsamu billahi jahada aymanihim, ko cewa sun yi rantsuwa da Allah hakikanin rantsuwa cewa in dai manzo ya zo a cikin su za su yi za su fi kowa shari'a ko. Idan kun duba cikin suratul An'am, ina jin karke karken ta ko, an taqulu inna ma unzila alkitabu
Fi sabilillah.
Ala
ala ta'ifatayn min qablina wa in kunna an dirasatihim laghafilin, aw taqulu law anna unzila alaina alkitabu lakunna, haka suka ce.
ahda
Amma faqad ja'akum bayyinatun min rabbikum wa hudan wa rahma.
wa rahma.
Ubangiji subhanahu wataala ya ba da labari, suna cewa an saukar da littafi ne akan ainihin ta'ifatai ne, Yahudu da Nasara kenan, min qablina, wanda suka gabace mu, ba sauka mana da komai ba. Wa in kunna an dirasatihim laghafilin, mu ko ba ruwanmu da darasin su, ba ruwanmu da littafin su, haka suke ce. Aw taqulu, ko kuma suna cewa law anna unzila alaina alkitabu, da a ce za a saukar mana da littafi namu na kashin kanmu, lakunna ahada minhum, to da mun fi su me, da mun fi su, da mun kasance mu ne muka fi kowa shari'a. Allah ya ce faqad ja'akum bayyinatun min rabbikum wa hudan wa rahmah. To gashi nan ai hujja bayyananniya ta zo muku daga gurin Ubangijinku da shari'a. Sannan kuma Allah ya ce faman azlamu mimman kadzaba bi ayati Allah, kuma babu wanda ya fi zalunci sama da wanda ya karyata ayoyin Allah, wa sadafa anha, kuma ya karkace gabarinta. Allah ya shirye da mu. Sannan sun faɗa a cikin suratul Yaqtin ko suratul Safat ko? Na'am. Suke cewa me? Wa in kanu, wa in kanu,
Min qabli an yunzila alayhi.
suratul Yaqtin fa, wa in kanu la yaqulun law anna indana dhikran min al-awwalin lakunna ibadallahi. Haka suka ce da a ce za a zo mana da wani zikiri irin na mutanen farko, a zo da wani littafi irin na mutanen farko, wallahi da mun kasance daga cikin mutanen kirki, wallahi nagartattun mutane za a yi. Haka suka riƙa gaya wa Allah. Shine Allah ce amma abun mamaki, duk wannan roƙo da suka dinga yi Allah ya musu, lokacin da ya zo baka faru bi sai suka kafirce mishi. Allah ce ha fa sawfa ya'lamun, za ku sani, ba dai ku kuka ta burin a baku ba, an baku kuma kun kafirce, to ku jira abin da zai faru. Kai ka san dai ko mai gidanka ne maka wannan kalman, ka san akwai matsala ko? Shi ce falan ma ja'ahum nazirun, lokacin da manzon ya zo musu, ma za da hum illa nufura, ba abin da manzo ya ƙara musu sai me? Sai gudun shiryan kuma. Kaga sun tashi daga alƙawarin su da suka yi ko? Allah madaukakin sarki ya shirye da mu. Muna da sauran lokaci ko? Na so a ce mun ƙarasa sura, sai gobe in Allah ya kai mu ƙarasa. Muna addu'a Ubangiji subhanahu wataala, abin da makaranta Allah ya sanya shi a mizanin na kyawun ayyukanmu. Allah ka ba mu ikon aiki da abin da muke karanta. Ya Allah, ka cusa shi a cikin zukatanmu. Allah ka ba mu ikon aiki da shi. Allah ka ɗaukaka mu da abin da muke karantawa duniya da lahira. Ya Allah, abin da muke karantawa ka sa ya zama hanyar tsira gare mu. Ya Allah, muna roƙonka wannan ƙasa ta mu, Allah ka ba mu zaman lafiya. Ya Allah, ka ba mu zaman lafiya. Ya Allah, ka ba mu zaman lafiya. Ya Allah, ka ba mu kwanciyar hankali. Ya Allah, muna roƙonka wannan ƙasa ta mu, Allah ka zama jagora, ka jagoranci ta wajen zaman lafiyanta. Allah ka sani wannan hidima da muke sai ana zaune lafiya za a yi. Allah sai da kwanciyar hankali. Allah muna roƙonka ka samu mana da nutsuwa da kwanciyar hankali mai ɗorewa. Allah, wannan sabuwar gwamnati muna roƙonka Allah ka jagoranci lamarinta. Allah ka jagoranci lamarinta. Allah ka jagoranci lamarinta. Allah ka ɗaura su akan daidai. Allah ka ɗaura su akan daidai. Ya Allah, muna tawassuli da wannan zama a wannan wata a wannan lokaci. Allah ka ba su mashawarta na gari. Ya Allah, ka ba su mashawarta na gari. Ya Allah, ka ba su mashawarta na gari. Ya Allah, muna roƙonka duk abin da zai zama matsala Allah ka haska musu su gyara. Allah muna roƙonka iyayenmu da malumanmu da kakanninmu Allah ka saka musu da alkhairi. Waɗanda suka mutu daga cikinsu Allah ka ji kansu da gafara. Allah ka yafe musu kurakuransu. Ya Allah, wanda muke tare da su Allah ka sa mu zama farin cikin rayuwarsu. Allah ka sa mu zama farin cikin rayuwarsu. Allah ka ba mu ikon ɗaukan ɗawainiyarsu. Allah ka ba mu ikon ɗaukan ɗawainiyarsu. Allah, zuriyarmu Allah ka yi musu albarka. Allah, zuriyarmu Allah ka yi musu albarka. Ya Allah, ka shirya mana su. Ya Allah, ka inganta rayuwarsu. Ya Allah, ka inganta rayuwarsu. Ya Allah, ka sauƙaƙe mana tarbiyyarsu. Ya Allah, ka sauƙaƙe mana tarbiyyarsu. Ya Allah, ka sauƙaƙe mana ɗawainiyarsu. Ya Allah, ka sauƙaƙe mana ɗawainiyarsu. Ya Allah, ka haɗa mana su a gidan aljannan Firdausi. Ya Allah, ka yafe mana kurakuranmu. Ya Allah, ka yafe mana kurakuranmu. Ya Allah, ka shigar da mu cikin aljannan Firdausi.
Ya Allah, ka shigar da mu cikin aljannar Firdaus. Ya Allah, ka shigar da mu cikin aljannar Firdaus. Ya Allah, ka kare mu daga azabar wuta. Ya Allah, ka kare mu daga azabar wuta. Ya Allah, ka kare mu daga azabar wuta. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب.